Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Yayin da wata babbar kotun jiha ta sallami wani da ake zargi da fashi da makami, ita kuwa wata babbar kotun jihar ta yankewa wani mutum hukuncin kisa ta hanyar rataya sakamakon samun sa da kashe wani mutum. 'Yan sanda sun gurfanar da wani matashi a kotun shari'ar musulunci bisa zarginsa da cin mutuncin mijin 'yar uwarsa sakamakon samun wani saɓani da mijin. Malamai magada annabawa sun ce ƙarya tsakanin ma'aurata da kuma rashin sauke haƙƙin da ke rataye akan ma'auratan na ɗaya daga cikin abin da ke haddasa mutuwar aure. Waɗannan har ma da ƙarin wasu labarai da rahotanni na nan tafi a cikin shirin namu na wannan rana. Sai ku biyo mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Zainab Aminu Bako ke muku sallama ta cikin wani sabon shirin na Inda Ranka da ke kawo muku labarai da rahotanni na musamman da suka shafi al'umma kai tsaye daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Shirin namu na wannan rana zai faro ne da wani bincike da ƙungiyar harkokin addinin Musulunci ta Nijar ta yi, inda ta ce akwai tarin matsaloli da dama kamar su ƙarya a tsakanin ma'aurata da kuma gazawar mai gida wajen ɗaukar nauyin iyali, wanda su ne suka tattari suke kawo matsalar aure. A cewar su waɗannan matsalolin sun raba aure kimanin guda 1,433 a birnin Yamai a shekarar 2024. Hakan ya sa muka samu masana halayyar ɗan adam domin ji daga gare su waɗannan matsalolin har a nan ƙasar suna daga cikin abubuwan da ke raba aure ko kuwa. Ga bayani daga bakin Dr. Idris Salisu Rogo.
Wannan hasashe nasu gaskiya waɗannan suna daga cikin mejo manya-manyan dalilai da suke haddasa mutuwa aure, tabbas haka ne. Ba wai iya a ƙasar Nijar ba, a ko'ina da kaga ake yawan samun mace-macen aure, ƙarya yana daga cikin abin da yake taimakawa wajen wato lalata aure. Saboda shi ƙarya ko da yaushe, wato duk sanda aka gina wani abu akan ƙarya, to tana shigowa da wasu laifuffukan da yawa. Misali yanzu mutum ya zo ya yi ƙarya ya nuna shi kaza ne. Saboda haka ƙoƙarin shi ne ya kwabarin wannan ƙaryar, za ka ga ya je yana cin bashi, yana kaza, yana kaza, yana kaza, ya yi ƙoƙari ya ga cewa lallai ya yi kwabarin wannan ƙaryar. Wani za ka ga har da kayan matar da dukiyoyinta da abubuwa da yawa yake ƙoƙari ya ga cewa ya siyar saboda ya kwabarin wannan ƙaryar da yake yi, saboda ya samu ya ci gaba da ƙima a idonta. To kuma ƙima gaskiya ba za a daɗe ba, saboda duk rayuwar da ka gina ta akan ƙarya to ba za a daɗe ana ciki ba.
Haka kuma masanin ya ƙara bayyana mana wasu abubuwa da ya kamata a bi domin samun zaman lafiya.
Shi aure gaba ɗayan shi girmamawa tsakanin mace da namiji yana da alaƙa ne da irin yanda ka yi ƙoƙari ka kwabarin haƙoƙinka da Allah ya ɗora maka. Raini yana shiga ba ƙanƙani ba idan mutum ya kasa sauke nauyin da Allah ya ɗora masa na iyali. Saboda haka nan ma raini ya shiga to sai ka ga ana samun dambarwa na rabuwa aure. Abu na uku da yake lalata aure, wato akwai yanayi na wato rashin girmama juna. To shi ma yana daga cikin abin da yake lalata aure. Duk auren da a gina shi babu girmamawa, babu mutunci a ciki, to zaka ga ba lallai ya yi nasarar da ake buƙata a yi ba. Allah ya datar da mu.
Su ma malaman addinin Musulunci a nasu ɓangaren sun shawarci ma'aurata daga ko'ina da su riƙa haƙuri da juna, domin dai haƙuri shi ma yana daga cikin gishirin zaman duniya. Ga Sheikh Ali Dan Abba.
Kamar da aka sani, aure ibada ce, da haka shi duk abin da yake na ibada yin sa ake da gaske, kuma a yi shi da gaskiya, ba yaudara ba ha'inci. Duk abin da zai kawo irin waɗannan abubuwan na ƙarace-ƙarace na yaudaran mutane, na kasa riƙewa tsakani da Allah, to ana ake samun haɗari da matsala. Shi yasa kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya magana akan wanda idan ya zo neman auren yarku, to abu biyu za ku lura da shi kawai, ɗabi'arsa da addininsa. To in dai kun samu wannan, manzo Allah ce ku aura masa. Idan ma ba ku aura masa ba, ya ce to za a samu fitina a bayan ƙasa. To da kuma wato abubuwa na masu bujurowa, wa fasadin arid, wato fasadi masu bujurowa. Haka ita ma mace idan ya zama na cewar ka zo za ka aure ta, to ya yi magana ne akan ababai guda huɗu. Abubuwan nan guda huɗu shine abu na farko, dukiyarta. Za a yi aurenta don dukiya, don kyanta, domin nasabarta da kuma addini. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fadfar bi zati din tarbat yadaka. Don haka sai ya ce ɗauki mai addinin nan, hannunka zai riba.
Ma'ana dai ba za ka samu matsala ba, don haka ba ta zama to maƙaryaciya ta mai addini ce, tana da haƙuri, tana da mutunci, tana da kunya, tana da zama lafiya. To haka shi ma mai addini.
To Allah dai ya ci gaba da kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a gidajen aure. Idan muka tsallaka kotu kuwa, babbar kotun jihar Kano ƙarƙashin mai shari'a Zuwaira Yusuf ta wanke tare da sallamar wani matashi Abba Ahmad Gyaɗi-Gyaɗi daga zargin fashi da makami da aka yi masa. Tun a shekarar 2020 aka yi zargin Abba da fashi da makami bayan da aka yi zargin aikata fashin ga wani matashi a yankin unguwar Gyaɗi-Gyaɗi. Da take yanke hukunci, mai shari'a Zuwaira Yusuf ta yi watsi da shaidun masu gabatar da ƙara. Kotun ta gamsu da shaidun kariya, inda ta wanke wanda ake ƙara Abba Ahmad bayan kwashe shekaru 5 a gidan gyaran hali. Abba Ahmad ya bayyana farin cikinsa bayan da kotu ta sallame shi.
Ni dai abin da zan ce, dama wannan laifi da aka yi kuskure ne tsakanina da abokina ne, rashin fuskanta ne, kuma abin nan ya zo ya faru yanzu kuma Allah ya ƙwace ni, ina godiya ga Allah.
Shi yana ina aboki?
Shi yana can a gida, shi ma ya zo ya wanke ni dama tuntuni ya ce shi ba haka aka yi ba. Sannan kuma yanzu kuma gashi Allah ya ƙwace ni.
Shekarar ka nawa?
Alhamdulillah, shekara ta 5 a hannu a kurkuku.
Barista Awwal Abubakar Ringim, lauyan wanda ake ƙara, ya ce wanda kotun ta wanke abokin mai ƙara ne, kuma wayar salula ce sanadin faruwar wannan lamari.
Dama dai abin da ya faru wato tsautsayi ne dai irin na ƙuruciya da yarinta. Waya ce ta abokinsa, suna kallon fim da shi, shi abokin ya ga kamar zai tafi ne, shi kuma ya ce a'a lallai sai an tsaya an yi kallon, ya karɓa wayar a hannunsa. Sai abokin kuma ya yi ƙararsa wajen 'yan sanda kan cewar wai ya zare wuƙa ya karɓar mar wayarsa. Don haka aka kawo shi kotu, kuma yanzu Allah ya kawo mu mun zo a yau ɗin nan an duba duk abubuwan da suka faru a baya da irin shaidu nasu da suka zo da tambayoyi da muka yi musu muka lalata shaidar su, kotu ta ga ya kamata ta sallame shi domin ba shi da kes.
To ai dama masu iya magana na cewa mahaƙurci mawadaci. Can kuwa daga kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a Ɗanbare, 'yan sanda ne suka gurfanar da wani matashi bisa zarginsa da cin mutuncin mijin 'yar uwarsa sakamakon samun wani saɓani da mijin. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin har ma da ƙarin wani.
Bayan kammala binciken 'yan sanda aka gurfanar da Ibrahim Abubakar a gaban kotun shari'ar musulunci da ke zama ta Ɗanbare ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Munzali Idris Gwadabe. Ake tuhumarsa da laifukan haɗin baki domin aikata laifi da shiga waje ba da izini ba da tsoratarwa da kuma sata. Mai gabatar da ƙara Inspector Bashir Wada ya karanto masa, amma nan take musanta. Lauyan sa ya roƙi kotu ta ba da belin sa, kotu kuma ta amince bisa sharɗin wanda zai karɓi belin nasa ya kasance yana da gida, kuma sai mai unguwa ya amince da shi, kuma idan ya wani abu makamancin abin da ake zargin sa zai biya ₦100,000. Ana da zargin sa da zuwa gidan mai ƙara wato Shu'aibu Suleiman kuma mijin 'yar uwarsa da nufin ɗebo kayanta sakamakon rabuwar da suka yi, inda ya ce ba shi da masaniyar shiga gidan nasa, hakan yasa ya ƙararsa a gaban kotu, kuma yana zargin ya ci zarafinsa a lokacin da ya masa magana. A wani labarin kuma daga babbar kotun jiha ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Halima Aliyu Nasir, kotun ce ta yanke wani mutum Anas Umar hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan samunsa da kashe Ashir Abubakar. Mai gabatar da ƙara Barista Ibrahim Arif Garba ya gabatar shaidunsa, shi ma wanda aka gabatar ya kare kansa ta hanyar lauyansa wato Barista Shehu Sani. Kotun dai ta gamsu da shaidun mai gabatar da ƙara ya kuma yanke masa hukuncin kisa. Tun da fari da lamarin ya faru a Marmara da ke ƙaramar hukumar Tudun Wada, inda wani saɓani ya faru har aka samu Anas da kashe Ashiru Ayuba ta hanyar dukansa. Bayan yanke hukuncin, kotun ta ce yana da damar ɗaukar ƙara nan da kwana 90.
Na gaida babana. Mai sauraro, shirin Inda Ranka kuke sauraro daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Za ku iya sake jin wannan shiri a duk sanda kuke so idan ku lalube mu ta kafafen sada zumunta a Freedom Radio Najeriya. Kafin shirin ya ɗaura, bari mu leƙa sashenmu na kasuwanci. Barkanmu da dawowa. Nan kuma direbobin da ke yin lodi a tashar motar da ke Kundila kan titin Maiduguri ne suka koka game da yadda suka wayi gari. Wani da ba su san ko waye ba yana gine musu filin da suka ce gwamnati ce ta ba su suke yin lodi tsawon shekaru. Wasu daga cikin direbobin da muka zanta da su sun bayyana cewa a yanzu haka suna cikin matsanancin hali domin da wannan sana'a suke ɗaukar nauyin iyalansu, har ma suka ce suna neman ɗaukin mahukunta akan wannan batu.
Lodin Wudil a nan gurin, inda yan KUT ma nan suke zuwa suna hawa mota a nan gurin.
Kuma shekara da shekaru muna nan, mu ne da a bakin titi muna zaune muna lodi. Lokacin da aka fito da Karota aka ce mu bar bakin titi, muka dawo nan gurin, har ma ita kanta environment ta tabbatar mana mu zo mu zauna a gurin tunda muna kula da gurin. Saboda haka muka zauna a gurin muna lodi. Kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai muka waye gari wai an zo wannan gidan wanka an sayarwa wani. Saboda haka mai wannan plazar zai ɗauko wai wannan gidan wankan ya ɗauko da shi ya dawo da shi gaba. Saboda haka shi kuma can zai mai da shi wajen parking. Kuma kaga mun haka haka an hana mu cin abinci kenan, tunda ta nan fasinjan mu suke shigowa muke samu muke lodi. Yanzu an yi haka an rufe hanya kenan, ba mu da inda za mu ci abinci. Kuma shekara da shekaru muna nan gurin a zaune. To mu dai mun ga ba mu kai korafi ko ina, muna neman dai wannan gwamnati ta fito ta taimaka mana. Shi yasa muka fito kabar yaɗa labarai muna sanar mata da abubuwan da yake faruwa, da fito a taimaka mana halin da muke ciki. Wai gidan wanka yake ginawa wancan da gwamnati ta gina tun lokacin Kwankwaso da ya gina shi na public aka gina a bakin titi, wanda ya fi kama da bakin titin ma, tunda wannan ya shigo lungu ba wannan wanda ma zai amfani, tunda na matafiya ne a gurin. Saboda haka wai shi zai ɗauko ya dawo da shi gefe, saboda haka can gurin kuma ya mai da shi wajen parking. Abin da ya ce mana kawai mu gana haka fa mallakin gwamnati ne na ƙarƙashin environment. Mun je environment din mun gaya masu, sun ce ma mu yi magana mu dakatar, su ba san da wannan magana ba. Saboda haka shine muke neman gwamnati ta shigo ta taimaka mana a ciki.
Ni ne Sa'idu Adamu wanda muke lodi a Gyalɗi Dila daga shekara 40 abin da ya zo yanzu. Nan ne manemar abincinmu, nan ne mataimakar iyalanmu, nan ne mataimakar da muke wa addinin musulunci. Sai muka wayi gari yau gashi mun zo mun tara an gine guri, mun rasa kan da zami, ga iyalai ga ƴaƴaye. Mu ba mu ta'allaka gwamnati ta ba mu, amma mun ta'allaka in ta mana hanya mu samu, in muka samu ƴaƴanmu su samu. To muna roƙon gwamnati ta yi wa Allah, ta yi wa annabi, ta shigo cikin wannan abu ta taimaka mana inda Allah ya taimaka mata, domin dalilin ƴaƴayenmu nan za mu biya kuɗin makaranta, nan za mu tura su gurin da za su yi wani abu, nan muke musu sutura, nan muke musu ci da abinci a ƴaƴayenmu. To duk Allah duk annabi, mu muna son gwamnati ta taimaka mana, inda Allah ya taimaka mata ta shigo ta duba. Gune na jiha ne, na local government ne, na federal government ne, mutum ɗaya ya zo ya saye shi, mu kuma kar mu ci abincin kenan, ko kuma mu mu je ko ƴaƴan mu su yi sata, ko kuma mu za mu yi sata mu kai musu. Ai kaga an shiga haramci. Eh wallahi ya damuna malam, ya damuna, saboda gune na wajen mutum 500 ko mutum 1000, an ce mutum ɗaya mallake shi, ya zaka ji ɓacin rai.
To Allah ya kawo ɗaukin. Nan ma dai al'ummar unguwar Rimin Zakara da ke karamar hukumar Ungogo a nan Kano sun miƙa kokensu ga gwamnatin jihar Kano da sarkin Kano Khalifa Muhammad Sanusi na biyu bisa wayar gari da suka yi da ganin wasu mutane na saka musu jan fenti a gidajensu da filaye. Mustapha Aliyu Alhassan shine sakataren ƙungiyar a yankin na Rimin Zakara. Ya shaida cewa al'ummar suna cikin tashin hankali sakamakon wannan matsala.
Mun zo mu daɗa jaddada godiyarmu ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da mai martaba sarkin Kano Malam Muhammad Sanusi na biyu, bisa ziyara da suka kawo mana a wannan gari namu mai albarka na Rimin Zakara, bisa ibtila'in da ya faru a gare mu a wannan gari namu, wanda suka zo suka jajanta mana, wanda bayan sun zo mai girma gwamna ya yi mana alƙawura na ayyuka da za a aiwatar a wannan gari namu mai albarka, kuma alhamdulillah ayyuka sun fara kankama kamar inda ya gabata. To muna cikin haka katsamin sai muka wayi gari muka ga wasu mutane sun zo suna sa mana jan fenti a gidajenmu da kangwayenmu. Da muka yi musu tambayar cewar a wannan aikin da suka zo suke gabatar da shi daga ina yake, sai suke gaya mana cewar ai su ma'aikata ne na ma'aikatar ƙasa da safiyo ta jihar Kano, wato Land and Survey kenan, kamar da suka gaya mana. So saboda haka muna kira ga mai girma gwamna, wannan abu da aka zo ake yi, to mu dai mun kawo kukan mu gare shi, domin yana tayar da hankalin al'umma wannan gari namu na Rimin Zakara fiye da kowa yake zato. Kuma abin da muke gudu shine kada wani abu ya sake faruwa sakamakon irin abin da ya faru a baya ma. So muna kira ga mai girma gwamna, mun kawo kukan mu gare shi da ya bincika wannan abun, ya tabbatar mana da gaskiyarsa da kuma sahihancinsa.
Kamilu Ibrahim shine mataimakin sakataren ƙungiyar ci gaban Rimin Zakara, shi ma kiraye ga gwamnati da ta zo ta kawo ɗauki domin suna gudun kar abin da ya faru a baya ya sake faruwa a yanzu.
Kamar yadda na ga an zo ana shafa jan fenti a cikin garin Rimin Zakara, wanda ake gaya mana cewa daga gwamnati yake. Kuma mun san wannan gwamnatin mai adalci da wahala ta yi irin wannan abu tare ta sanar da mu a matsayin mu na shugabanni ba. Yanzu wanda muke zargi, waɗansu mutane daga cikin garin Zakara 'yan tsaye suka haɗa kai da waɗansu ma'aikatan loan, domin mun ga motocin loan da sauransu wanda ake nuna mana cewa daga gwamnati ne wannan abu. Eh, abin da nake kira da mai girma gwamna da a zo a yi mana adalci, da sarkin Kano a zo a yi mana adalci, domin wani abin da ake mu a matsayin shugabanni ba sani ba. Muna gudun abin da ya faru a da baya Kada wani abu ya faru ko sama da irin wannan.
Al'ummar yankin Rimin Zakara kenan da ke ƙaramar hukumar Ungwaggo a nan Kano. Kafin mi sallama kuma, a madadin tsofaffin ɗaliban makarantar GGAC Goron Dutse aji na 2004, suna farin cikin gayyatan kafatanin abokan karatunsu taron sada zumunci na murnar cika shekaru 21 da kammala karatunsu. Za a gudanar da wannan taron a ranar Asabar 14 ga watan nan da muke ciki da misalin ƙarfe 11 na safe. Wurin taro ɗakin taro da ke cikin makarantar GGAC Goron Dutse. Sanarwa daga shugabannin ƙungiya. A nan ma dai, a ci gaba da wasan sallah da ake gabatarwa a harabar gidan Zoo Maloka. A gobe Asabar, kamfanin harkokin nishadantarwa na AS Media Production ƙarƙashin jagorancin Awwal Akushi na sanar da al'umma cewa a gobe Asabar kamfanin ya gayyato muku shahararriyar jarumar shirin Labari na Ummi Karama tare da mawaƙi Aminu Mai Dawayya. A ranar Lahadi kuma kamfanin na Akushi zai kammala wasansa na bana da jaruman shirin Kwana 90 irin su Yawa da Ɗan Kurma, irin su Kilishi na cikin shirin Laure da Lami Mai Ƙarfin Doki. Domin farantawa jama'a, ana fara wasannin tun daga ƙarfe 12 na rana zuwa ƙarfe 6 da yamma a kullum, sannan yara za su amfana da kyaututtuka daga manyan kamfanonin daban-daban, kuma an tanadi wurin zaman maza daban, na mata ma daban. Kuɗin shiga manya ₦300 ne, sai yara 200. Kar dai a manta, ana gudanar da wannan wasannin na sallah a harabar gidan zu cikin Maloka Garden. Domin ƙarin bayani sai a kira 08038019916. Sanarwa daga Siraja Yahya Salihu, sakatare na AS Media Production and Entertainment. Idan muka tsallaka ga fanninmu na neman taimako kuwa, mun samu takardar neman taimakon wani bawan Allah mai suna Nasiru Muhammad da ke neman kuɗi za a yi mai aiki a asibitin Dala Orthopedic. Yana neman ₦1,375,000. Sai kuma na Hamisu Salisu shi ma da ke neman kuɗin magani ₦350,000. Da fatan duka za a haɗu a taimaka musu baki ɗaya. Duka-duka kuma da haka shirin namu na wannan rana ya kammala. A madadin dukkan abokan aiki, Salisu Baffayo, Amina Abdu Bakanuma, Yusuf Ali Abdallah da suka tallafa wajen kawo muku shirin. Bisa jagorancin Samira Sa'ad Zakirai, Abdulrahman Hamis na Madina da Abdulrahman Ado Baba ne suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Ni Zainab Aminu Bakwar nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.